Mommy, wayanki fa yana ringing. Maybe ma daddy ne yake kira.
Waya kuma?
Eh, maybe ma daddy ne yake kira.
To, bari in zo in duba.
Kai! Mun tsaya. Dama haka mummy take da kirki.
Ai baka ga komai ba ma tukun.
Allah.
Dai momi ce.
Allah sarki. La ilaha illallah. Na ji daɗin abin da ta yi mun sosai, ta karɓe ni. Bi wallahi ban taɓa tunanin za ta yi mun. Amma tsaya. Wai yayi wannan abincin? Mugun daɗi da ci.
Ni ne.
Ki kika yi?
Eh mana.
Kai haba.
Da gaske.
Kai, gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi dace. Domin ga mummy tana da kirki, ga ke kuma kin iya girki. Haka nake so. Yanzu na zo na ganki, na ji daɗi sosai zan zo
Shi kenan sweetheart, amma zan samu dama zuwa gobe mu je shopping haka.
Gobe, gobe, gobe. To shikenan. Zan duba na gani sai in zo ɗauke ki mu tafi ko?
Ok, to shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu.
Yauwa, don ba na son ranki ya ɓaci domin ina son abin da kike so.
Ai shi yasa nake son ka ne.
Allah ko? To shikenan, bari mu ci.
Shikenan.
Sai mun yi magana, ki gaida mummy kin ji? Ki ce ina gaishe da.
Za ta ji insha Allah.
Yauwa. Yanzu bari in je, yanzu na san Habu Sarki yana can shago yana jira na mai aski.
Dakata, dakata mai gida. Dakata. Naga ka ajiye 500 ka kama hanya da ka tafi.
Wai yanzu ke saboda Allah da Annabi me yasa ba kya sa tsoron Allah a cikin zuciyarki ne?
Da tsoronka nake ji. Tsoronka nake ji na ce za ka ban 500, 500 fa ka kalle shi ka sake kallon shi 500 wai kuɗin cefa ne. Ga Sadiya nan 700 kuɗin cefa ne. Yanzu me na ci da 500, me na yi da shi, me na buƙata da shi, me na taimaki ƴan uwana, me wani ya zo guri na na ɗauka na bashi, me na yi da 500? Ka gaya.
Ki daina haɗa kaina da sauran mazaje. Yanzu idan ni sana'ar askin nan da nake sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko ya kasa nan zan zo in ci da ke. Yanzu ki gaya min kaf faɗin anguwan nan wanda mai aski ne yake ajiye buhun shinkafa?
To mai gida, tattari buhun shinkafanka ka cinye. Ka ji? Ka cinye buhun shinkafanka na ce. Ya haka kana ta cika ni buhun shinkafa, buhun shinkafa. Kai kaɗai ne kake ijiye buhun shinkafa a anguwan? 500 ka ijiye balle ma buhun shinkafa. To ɗauka ka cinye shi haka. Ɗauka na ce ka zauna ka cinye.
Shikenan.
Kullum a haka zai ƙare a tsiya. Kullum babu babu matsiyaci. Ka Allah wadare da auren matsiyaci.
Kai, gaskiya Halima ƙawar nan taki tana da kirki wallahi. Ki duba yadda ta karrama mu da muka je gidansu.
Wallahi ai ni da ita akwai amana sweetheart.
Gaskiya ki ƙara riƙe ta hannu biyu wallahi, tana da kirki gaskiya.
To shikenan, ba damuwa insha Allah. Amma sweetheart, akwai wata magana da nake so in gaya maka.
Eh.
Dama bikin ƙawan nan ta Safara'u, to shine ya zo ranar Friday za a yi dinner, kuma ban san a tamfar da zan je gurin dinner ba, sai yasa na ce bari in gaya maka.
Haba Halima, shikenan karki da goban Allah da inda zan zo zan tawo miki da ita. Ko miki da ita.
To shikenan ba dama, sai da Allah ya kai mu.
Amin. Bari in zo tafi, kin ga rana kuma ga lokaci yana ta.
A gaskiya sweetheart, tun yanzu kuma gaskiya.
Karki damu, gobe zan dawo insha Allah.
To shikenan ba damuwa, Allah ya
Ki gaida mom, nagode.
To shikenan, bye bye.
Bargo.
Oga.
Ɗan small.
Oga.
Tsidugu.
Oga.
Aikinku yana kyau. Ga kadarori an samu kuma lafiyayyu waɗanda za a ƙari da su. Bargo.
Oga.
Ka bi su ɗaya bayan ɗaya.
An gama.
Ka karɓo mana jawalolin mahaifansu don mu samu mu kira su.
Biyan da ka ce, oga.
Ina jiran ka.
Zan tambaye ka, wannan son wasa. Amma na lambar mahaifinka.
Maraya ne ni, ban da kowa.
Kwan ba ya ce ina ma magana kana mun maganan bare ne. Kai kuma fa?
Lambar riga ce da zan rinka yawo da ita, ko hula ce da zan rinka yawo da ita bare in rinka nuna muku? Kuma lambar ba kuɗi ba ce bare ku ce a aljihu na saka nake yawo da shi.
Kai!
To kuɗi ne lambar da zan rinka yawo da shi bare in saka a aljihu in rinka yawo da shi idan kun tambaye nan ba ku.
Ka san a ina kake? Ka san a ina kake? To yanzu wallahi wallahi zan yanka ka yanzu a wajen nan. In za ka sassauta murya ka kai mun magana, ka sassauta.
Kai, lambar mahaifinka nake so.
To lamba. To san baka. San baka. 070 07662.
Oga, ina jin wannan fa faran kama yake yi.
Allah gafarawa, faran kama ake cewa, farfadiya ake cewa.
Wallahi ba faran kama ba, ko farfadiya yake, dole ka mahaifinka ya kawo min kuɗin fansa. Ku ɗauke shi, ku kai shi duhuwa inda muke ajiye baki in sun yi irin haka.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan.
Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan.
Wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katitan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Kowa na hada-hada.